Yadda ake yi ma Allah godiya da zuciya shine duk lokacin da Allah ta'ala ya maka ni'ima ko ya maki ni'ima, to kai wanda an kawa ni'ima, ka yadda da cewa wannan ni'imar ba wayonka ba ne, ba dubararka ba ce, ba faɗi tashinka ba ne, ba kujuba kujubarka ba ce. Yanzu misali, wa'annan 'ya'ya namu masu albarka, Sumayya da Zubaida, dan girman Allah, tsararrakinsu waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu, kun san iyakarsu? A cikin waɗanda Allah ya rayar da su, akwai tsararrakinsu waɗanda Allah ya jarabce su da rashin lafiyar da ba za su iya aure ba. Su da su da aure sai dai su ji labari. Wannan ba ni'ima ba ce? A cikin waɗanda Allah ya ba lafiyar da za su yi aure, akwai waɗanda har yanzu ba su samu masu su ba, ba don ba su da kyau ba, ba don suna da wani mugun hali ba, ba don gidansu akwai wani mummunan tarihi ba, ba don ba su iya kwalliya ba. A'a, sun iya kwalliya, sun iya shafa kwalli, sun iya shafa jambaki, sun iya shafa gazal, sun iya shafa hoda, sun iya sa barbada kumatu, sun iya sa dangwala goshi, sun iya sa aye shado, sun iya kashe ɗaurin ɗan kwalin raɗau maɗau, amma Allah bai kawo mai so ba. In Allah bai kawo shi ba, akwai mai kawo shi? A cikin waɗanda Allah ya ba masu so, akwai waɗanda Allah bai hore ma iyayensu abin da za su aurar da su ba. Sai ki ga ana ta sa rana ana ɗagawa, ana ta sa rana ana ɗagawa, amma waɗannan ƴaƴa namu duk sun ƙetare wannan sikirinin ɗin. A daidai lokacin da Allah ya karɓi rayuwar tsararrakin su ya rayar da su, a daidai lokacin da Allah ya jarabci wasu tsararrakin su da rashin lafiya ya ba su lafiya, a daidai lokacin da Allah ya jarabci wasu tsararrakin su ba su da masu so ya ba su masu so, a daidai lokacin da Allah ya jarabci iyayen waɗansu tsararrakin su ba su da abin da za su aurar da su, su kuma Allah ya hore abin da za a aurar da su. Ashe kun ga wannan irin wannan ni'ima, to sai mutum ya dinga jin cewa ba wayan shi ba ne, ba dubara shi bace, daga wurin Allah ne. Allah ta'ala yana cewa wa ma bikum min ni'matin fa min Allah thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Allah ya ce duk abin da ke tare da ku na wata ni'ima, sabuwar ni'ima, tsohuwar ni'ima, babban ni'ima, ƙaramin ni'ima, ni'ima ta lafiya, ni'ima ta 'ya'ya, ni'ima ta ilimi, ni'ima ta aure, ni'ima ta dukiya, ni'ima ta muƙami, ni'ima ta zaman lafiya, kowace irin ni'ima ce, faminallahi, wannan ni'imar daga wurin Allah take. Wallahi digirin ka bai sa Allah ya baka abu, bige-bigenka ba su sa Allah ya baka abu, sai dai ya zama sanadi. To yadda da cewa ni'imar da mutum ya samu daga wurin Allah ne, kun ga godiya ne ga Allah. Daga dama na san Zubaida da Sumayya ba za su yi irin na 'yan zamanin nan ba. Kun san akwai amaren da sun ga an ƙetare wurin, za ki ga suna ma abokansu kuri, wa iyere na nayi, wallahi mu bai yarinya bisa hanya. Ke dai ce alhamdulillahi, Allah ya samu dace. Na biyu daga cikin hanyoyin da ake yi ma Allah godiya, ana yi ma Allah godiya da gaban jiki. Duk ni'imar da Allah ya baka, ana so ka yi amfani da ni'imar hanyar da zaka samu yarda Allah. Allah yana cewa i'malu ala Dawuda shukura wa qalilun min ibadiy shakur. Allah ya ce ya kai Dawuda da iyalan gidanka, ku yi aiki a matsayin masu nuna godiya ga Allah. Sai Allah ya ce lallai kaɗan ne daga cikin bayina suke godiya. Menene mahallin shahid? Sai da Allah ya yi amfani da kalma amal, ya ce i'malu ala Dawuda shukura. Kaga wanda Allah ta'ala ya ba dukiya, musulunci ya sai ya samu dukiya, musulmai su sai sun ya samu dukiya, marayu su sai ya samu dukiya, mabukata su sai ya samu dukiya, talakawa su sai ya samu dukiya, zawarawa su sai ya samu dukiya. Kaga yayi amfani da dukiyar hanyar da zai yarda da Allah. Wanda Allah ta'ala ya bashi ilimi, ya yi aiki da ilimi, ya karantar da ilimi, ya kira mutane zuwa ga ilimi. Haka kuma amare, hanyar da za ku yi ma Allah godiya a gidajen aurenku, ku tsare dokokin Allah. A gidajen aurenku ku yi biyayya ga sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A gidajen aurenku ku tsaya inda mazajenku suka tsayar da ku, matuƙar ba za a saba ma Allah ba. Ku saurara ku ji, Sumayya, Zubaida, ku saurara ku ji, wallahi wakilci kuka mai faɗi. Na farko dai kuna wakiltar mahaifinku. Duk wanda ya san Dr. Rabi'u Shehu ya san malamin addini ne. Idan kun yi abun ƙwarai, Wallahi duka zuri'a ku kun ja masu kyakkyawan yabo a cikin al'umma, da 'ya'yan gidan da waɗanda malam yake riko da masu alaƙa da malam, sai a ce, "Kai, ai bari in gaya maka malam, duk wanda ya yi aure gidan Dr. Rabi'u Shehu ya huta." Tashe kun ga, ku lura kuna wannan wakilci. Na biyu, ku tabbatar da cewa kuna wakiltar wannan cibiya mai albarka. Wallahi duk wanda ya ɗauki ɗaliba daga cikin ɗaliban wannan cibiya, ko nan hedikwata ko kuma wasu rassa, ya yi aure ya ji daɗi, za ka ji ana waɗan, "Ai ɗaliban nan na makarantar Malam Kano ma, ai malam akwai biyayya, akwai tsoron Allah, akwai sani ya kamata, akwai kaza, akwai kaza." Saɓanin in ba a samu abin ƙwarai ba, kuma kun jama cibiyar miyagun maganganu. Da haka lalle ku yi ƙoƙari kada ku shiga cikin matan da ka cewa miji goma ba uba goma ba ne. Kada ku shiga cikin matan da ka cewa namiji tarmani ne ba ɗan goyo ba. Kada ku shiga cikin matan da ka cewa duk wanda ta ce namiji uba ne tana mutuwa mareniya. Kai, yanzu a ƙasar nan za ka ji mace ta buɗe baki ta ce duk namiji shege ne banda ubanta. To shi me yafi sai tunda ɗaya wani ya ka aure, kuma tana da yancin ta faɗi irin abin da ki faɗa. Da haka ku yi ƙoƙari ku tsare mutuncin wuraren da kuke wakilta. Hanya ta uku wadda ake yi ma Allah ta'ala godiya shine ana yi ma Allah godiya da harshe, kuma babu kalmar da za a yi ma Allah godiya da ita wadda ta wuce alhamdulillah. Shi yasa wani lokaci malamai da aiki ya ɗan yi sauƙi, sai an ka ɗauko wata tattaunawa wai tsakanin la ilaha illallah da alhamdulillah wacce ce tafi falala. Malai, in ka ga bayanai zube ban ƙwarya na masu bakin ɗin alhamdulillah, za ka yi tsammanin sai sun yi kayi, amma ina an ka kayar da su? A ƙarshe an ka ce duk mun ji bayananku, amma da la ilaha illallah da alhamdulillah wace ce aka shiga musulunci da ita? Kun ga la ilaha illallah. Idan babu la ilaha illallah, alhamdulillah tana aiki? Kun ga ba za ta yi aiki ba. Amma ko shakka babu, ta babin lafazi da za a yi amfani da shi a yi ma Allah godiya, babu lafazin da ya kai ga alhamdulillah. Za mu ga Allah ya buɗe surori daban-daban yana gode ma kansa da kansa, amma babu wani lafazi da yaka amfani da shi wajen godiya sai alhamdulillah. Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Suratul An'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Suratul Kahfi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Suratul Fatir, alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil malaikati rusula. Haka farkon Suratul Saba. Zamu ga duka Allah ne yake makansa godiya, amma yana godiya da alhamdulillah. Amma za ka ga wata ƴar uwa daga cikin mu, za a ce, "Sister, wai da Allah me ake ciki?" Sai ta ce, "A'a wallahi gari ya ci wuta." To can wurin ku, mu dai alhamdulillah. Ko a ce, "Anti, me Allah bari?" Ta ce, "To da ke dai bari, wallahi mu ka ai rakiya ɗaya mun kayo." Ke kiyo rakiya, mu dai alhamdulillahi. Kuma wani abin da ka burge ni da alhamdulillahi malam, in ka ɗauko Ashalul Madarik, sharhin nan na Askari, da yana fassara lafazin alhamdulillah, akwai wani bayani da ya kawo, bayanin yana ƙayatar da ni koyaushe. Ya ce duk wanda yake yi ma Allah godiya da alhamdulillah, ya ce sai Allah ya bashi aljanna a ranar alkiyama. Ya ce wani sirri da a cikin alhamdulillah, adadin haruffan kuma shine adadin ƙofofin aljanna. Kaga ƙofofin aljanna takwas ne, adadin haruffan alhamdulillahi takwas ne. Mu da mun kayo karatu makarantar allo, kaga alif, lam, hasabe, min, dal, lallam, kaga lamun ne guda biyu, haƙuri nawa kenan? Takwas. Alifun, lamun, ha'un, mimun, dalun, lamun, lamun, ha'un. Dan haka wannan kalma ta alhamdulillahi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai taɓa rabuwa da ita ba. In an samu ni'ima sai ya ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. In an samu jarabawa sai ya ce alhamdulillahi ala kulli halin. Allah ka ba mu ikon gode maka. Da haka ku gode ma Allah. Sumayya, Zubaida, ku gode ma Allah. A bikinku ba party, a bikinku ba launching, a bikinku ba till down, a bikinku ba bachelor's night, a bikinku ba till downs, a bikinku ba barbecue, ba.
Ba ranar ƙawaye, ba ranar iyaye, ba ranar cin fara, ba ranar shan rake, ba ranar shan takanda, ba ranar shan kindirmo, ba ranar sa kati, ba ranar sa 'yan kunne, ba ranar sa talkami, ba ranar ƙauyawa, ba ranar Larabawa, ba kowace irin rana ta shiririta. Alhamdulillah, wannan bishara ce da ka nuna insha Allahu ta'ala aurarrakin ku za su yi albarka. Allah ya ƙara musu albarka. To ƴan uwa masu albarka, wannan shimfiɗa ce na yi game da jan hankalinmu wajen yi ma Allah godiya idan Ubangiji ta'ala ya mana ire-ire waɗannan ni'imomi. Kuma ɗaya daga cikin ɗalibai wadda ta buɗe da karatu Alƙur'ani, ni ta rage man aiki. Aikin da ta rage man, a cikin jerin gwanon ayoyin da ta karanta, sai na ji ta karanto wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wannan aya aya ce wadda a cikinta Allah ta'ala ya yi bayanin three qualities of a good wife, sifofi nagari, sifofi kyawawa na mata ta ƙwarai. To ya kamata don Allah wadda ta yi aure ta kashe kunnenta ta jiya tana da sifofin. Wadda za ta yi aure ta kashe kunnenta ta jiya ta tanadi sifofin. Idan kina da sifofin, ki gode ma Allah, ba wai kuri za ki muna ba, gode ma Allah. Ke kuma da baki da su, ba sun buce muna baki zaki ba, ki ce a'a to daɗa ai mu ga waliyo ma yau arashi ɗaya an kai muna. Ba arashi ba ne hajiya, ayi ƙoƙari a gyara. Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin dalilai waɗanda suke nuna cikakken ikon Allah maɗaukakin sarki, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, Allah ya halitta muku mata daga kawunanku. Jama'a, ku duba ga hikima ta Ubangiji ta'ala, da Allah ya tashi halitta bai yi maza ba zalla. Tsakaninku da Allah, in an kai maza zalla an ka ce haka za a yi auren, jama'a, auren yana yiwa? Dan kai da ganin wani firɗe ɗin ƙato ba kai da a ɗora ma aure da shi, saboda wallahi ka san in dare kashin tsiya kawai za ka sha. Amma wani lokaci sai ka ga namiji ɗan firit kama a face ga hanci, amma mata ta firɗe ɗiya guda, kuma a zauna lafiya, kuma a bata umarni ta karɓa, a ce ta yi ta yi, a ce ta bari ta bari. In ƙato da ƙato ne ana daidaitawa. Kai mata, Allah shi muku albarka. Wato abin da zai burge ka da su, cikin minti 10 sai miji ya sa su aiki 15, kuma ransu bai ɓaci ba. Kuma aikin da yana iyawa amma ba zai yi ba. Yana ɗaki wuta za ta dawowa, sai dai ya kwala mata kira ta shigo. Tana shigowa, miƙo man remote. Tana miƙo remote, kashe fankan nan. Tana kashe fanka, kunna golob. Tana kunna golob, sai ya ce ɗan abin nan ne a ɗebo man ruwa. Tana ɗebo ruwa, dama man fara. Tana dama fara, ɗauko man jarida. Tana ɗauko jarida, ɗan goge man set guda, gobe ina so in yi sako in fita. Tsakaninku da Allah, in ƙato ne an kai maya uku, ana ta huɗu, da an yi uku zaka ga ya ɓata rai, sai magana artabu. Kai, Allah shi muku albarka. Wai kun ji wani yana so, dokta yana so ya shiga tsakanina da ku. Wai dokta ya ce wai matan da ne, ni har na yanzu haka ni san ku. Dokta, shin ko baka lura ba? Ka duba da kyau ka gani, ni ho karantarwa ɗaya ta haɗa ni da su, amma ga ni nan dibir dibir da ni. Malamin mata ba shi yunwa, malamin mata ba shi ragga, malamin mata ba shi kwaɗai, malamin mata bai gama karatu a sace mai talkami. Kai ni wallahi har wurin aikin hajji na ga amfanin karantar da mata. Ka dai san ba ranar da duwatsu suke da kima irin ranar da za a je jifa, ko dutse ko guda ba ni ɗauka. Mata ka tattara duwatsu, wallahi sai daga an ce malam ga duwatsu. Asali ma wanda a tare da ni sai na mai duwatsun. Ka san idan ka baro Mina ranar 10 ga wata kana so ka ga Makka, takalmin da zaka kace bisa hanya Allah ɗaya sai yawan su. Wallahi tare nake da tawagan mata, da an take man talkame na hagu ya kace, ashe wata na nan ta ɗauko wani, sai da ce malam na dama ko na hagu, in ce na hagu, sai a jeho man. A ƙara gaba a kace man na dama, malam na dama ko na hagu, in ce na dama, sai a jeho mo wani in sa. To hannu ka yadda dokta ya kai ne ya baro. Kai mata, Allah shi muku albarka. Wai duk yabon gada na kai muku, dokta sai ya ce wai matan dauri, ni na san hadda na yanzu. Allah ya samu dace. To kun ga yana daga cikin hikimar ba a yi maza ba zalla. Ku saurara ku ji, har wa yau Da an yi maza zalla, tsakani da Allah da ƙazanta ta kashe gidajenmu. Shin wai kun san mata sun yi maza tsafta? Ku duba cikin gidajenku, da ɗakin 'ya'yanku mata da ɗakin 'ya'yanku maza, da Allah wani ɗaki da tsafta? Na mata. Ai ku duba, idan mace ta tai bangwali, shi fa namiji gado guda, gado guda, wallahi bai iya kakkaɓe gadon gaba ɗaya. Ɗan rakuɓen da yaka kwantawa nan ɗaya ka ɗan kakkaɓe ya kwancen shi. Kwanoni ko da za a same abinci, sai ka ga ya ɗauko wanga kwano an same abinci, da ya ce sai ya tura ƙarƙashin gado, bai iya wankewa, gobe wani zai ɗaukowa, sai ya ƙarar da kwanonin, sannan ya ɗan dubi mai ɗan haske-haske ya wanke, miƙa a same abinci. Shi yasa idan mace za ta dawo bangwali, sai an tura ƴan uwanta sun gyara gida, gida na can kaca-kaca. Ko yanzu ƙara waɗi zani, mata Allah shi muku albarka. To kaga akwai hikima da ba a yi maza ba zalla. Ta gefe ɗaya, inda an yi mata zalla, to nan ma akwai matsalar da za a iya fuskanta. Kaga dai matsala ta farko aka makalla, in an kai mata zalla, to a lokacin duniya za ta karɓa kirarin da aka yi mata na duniya makwanta rikici, saboda in an fara rikici ba mai rabawa. Kun san dalili? Yanzu yarinya ce ta dan fara samun misunderstanding da mai gidanta, sai ta ce, "Bari in ta in isko anti, su da na daɗe suna yi." Wai ba anti ana sa ran ta raba faɗa, amma da ta zo ta gaya ma anti, sai anti ta ce, "Ani wallahi ƙyale ki, ni duk gidanmu ke ɗaya ki sha ki zubat, ni wallahi inda ni ce da tuni gayya ta gama aiki." Tsakaninku da Allah, anti ta bi ɗaya shirya. To kun ga inda Allah ya yi mata zalla, to wannan rikicin za a fuskanta. Na biyu, da Allah ta'ala ya yi mata zalla, to kuma tsakani da Allah duk ƙibar da waɗansu daga cikinku suke da ita, da yanzu ba su da ita, dan da yanzu yunwa ta sai da ta yi da ku. Wallahi mace ba ta iya riƙe gida, mace ba ta iyawa. Ai ku duba tun ga karatu, mu ba mu tai da nisa ba, harafin farko nan mun kai tsaye, ku ko kun kai na biyu. Kullum iya abin da kun ka iya, ba'un fataha ba, ba icce, ba'un fataha ba, ba shinkafa, ba'un fataha ba, ba gishiri. Haka kuke. Wata kamin ƙarfe 10 na rana ta ma ba da wasali bisa, ita ce ba ta hi 30. Amma mu kuma sai Allah ya taimake mu, sai mu ce alifun fataha a, amshi, shikenan an zauna lafiya. Dama in ba da amshi ba, ba za ka taɓa iya zama namiji ba. Wallahi sai da amshi nan ne za ka zama rajul, ka shiga cikin rijal. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah, wallati takhafuna nushuzahun fa'idhuhun wahjuruhunna fil madaji' wadribuhun, fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila, inna Allaha kana aliyan kabira. Daga sai namiji na bayewa zai karɓa sunan shi na namiji. To ƴan uwa, ku kalli hikima, Allah ya yi maza, ya yi mata. To a mafi yawan halittun Allah, majority na halittun Allah maza da mata ne, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tazakkarun." Allah ya ce daga kowane irin abu na nau'i na halitta mun halicci dangogi iri biyu, namiji da mace. Haka Allah ya halicce mu. Domin kada mu sha wahala, sai Allah ya ba mu wa'yansu misalai da hankalinmu zai iya kamawa. Ga suna a suratu Yasin. Allah ce, "Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun." Allah ce tsarki ya tabbata ga wannan da ya halicci dangogi dukkansu, ya halicci maza da mata. Kamar an tambayi Allah a ina da ina mazan da mata suke, sai Allah ce mimma tumbitul ardu, daga abin da ƙasa take tsirawa, ciyawa, hakukuwa, itatuwa, akwai namiji akwai mace. Shi yasa za ku ga lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya tarar da mutanen Madina dama manoman dabino ne. Sai ya tarar suna ma dabinon su aure, wanda ake ce ma kilili. Sai Annabi ya ce, ai ku daina wahal da kanku, ba sai kun yi ma dabinon ku aure sannan zai ba da 'ya'ya ba. A wannan shekara ba a yi ma dabino aure ba, dabino ya yi 'ya'ya 'yan ƙanana ƙanana, dabino ya yi 'ya'ya marasa yawa. Sai suka zo wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya Rasulallah, mun saba yi ma dabino aure, Yana manyan 'ya'ya, 'ya'ya masu yawa. Ka ce ba sai mun yi ba, ga dabino ya yi 'ya'ya 'yan ƙanana, 'ya'ya ba su da yawa. Sai Annabi ya ce ku ci gaba da yi ma dabinon ku aure, antum a'lamu bi umuri duniyakum. Annabi ya ce ku ne masana game da al'amuran ku na duniya, ku je ku ci gaba da yi. Kuma yanzu duk wanda ya karanta biology, kun ga biology, it is of two categories ko? Akwai botany, akwai zoology. To ɓangaren zoology din akwai wani abu da ake ce ma pollination, which is defined as the transfer of pollen grain from the anther to the stigma of a flower. And we have two types of pollination: self pollination and the cross pollination. Kun ga wannan pollination din yana ƙara tabbatar da abin da dama tabbatacce ne a cikin Alkur'ani, inda Allah Ta'ala yake cewa mimma tumbitul ardu. Misali na biyu, sai Allah ya ce wa min anfusihim. Haka nan a cikin 'yan adam, ga namiji ga mace. Duk lokacin da an ka ce an samu abin nan Atiku, wajen mata sai a samuwa. In an samu Nura sai a samuwa. In an samu Shamsu sai a samuwa. In an samu Habibu sai a samuwa. In an samu Samiru sai a samuwa. In an samu Hassan sai a samuwa. In an samu Husaini sai a samuwa. In an samu ango sai a samuwa. Shikenan, mimma tumbitul ardu wa min anfusihim. Sai Allah ya ce wa mimma la ya'lamun. Har a cikin halittun da 'yan adam ba su sani ba akwai irin wannan tsari. Allama Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Allah ji kanshi da rahama, yake cewa tsarin aure har tsakanin sama da ƙasa akwai aure. Yace sama ita ce miji, ƙasa ita ce ƴaƴa, ita ce mata. To amma kun san akwai ta ƙa'ida, 1 plus 1 is equal to what? 2. Husband plus wife is equal to what? Is equal to children. Without husband there will be no children. Without wife there will be no children. To in tambaye ku, Ibn al-Qayyim ya rage mana aiki, ya ce sama ita an miji, ƙasa ita an mata. To ina ƴaƴansu? Eh, ƴaƴansu, Alƙur'ani ya ba da amsa: wa taral arda hamida fa iza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Allah ce zaka ga ƙasa busassa a lokacin rani, in aka yi mata shuka, shuka tana fita. Amma Allah ce fa iza anzalna alaiha alma'a, idan muka saukan mata da ruwa, ihtazzat, sai ta motsa, warabat, sai ta kumbura, wa ambatat min kulli zaujin bahij, sai ta fitar da kowane irin tsiri mai ban shawa. In ba ku gane ba, a ba da misali da amarya. Yanzu duk amarya da ta wata 2 gidan miji, za ku ga an ware tsegumi ke a tubarakallah, wallahi ta yi cikar ɗaki. Kun ga ihtazzat kenan. Can in tsegumi ya samu promotion, sai ki ji an ce masha Allah, tabarakallah, masha Allah, ai ta samu juna biyu. Kun ga warabat kenan. Can in an ka samu, an ka ƙara samun ci gaba, sai ki an ce alhamdulillah, an samu ɗa ko an samu ɗiya. Kun ga wa ambatat min kulli zaujin bahij. Ina ba ta an fahimta. To kun ga ashe tsakanin sama da ƙasa ma akwai aure. To shine Allah ya ce an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. To quality na farko, sai Allah ya ce litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa gare su. Shin jama'a, kun san cewa babu yadda za a yi ɗan adam ya samu natsuwa a duniya ba tare da aure ba? Duk karatun shi in baya da aure babu natsuwa. Duk karatunta idan babu aure ba ta da natsuwa. Kuma duk inda ɗan adam zai rayu a doron duniya, idan babu aure ba natsuwa. Ƙarshen wurin natsuwa aljanna ko? To Annabi Adam a aljanna akwai abin da ya nema ya rasa? Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadma'u fiha wala tadha. Ya samu basic human needs, amma a ƙarshe sai da Allah ya halitta mai mata. Da aka halitta masa mata, sai Allah ya ce liyaskuna ilaiha, domin ya samu natsuwa zuwa gare ta. Shi yasa wallahi malam, duk tuzurun da kaga kan shi na rawa geger geger kamar kan keke, masu hawan boza ba su taka burki, masu hawan titi ba su diba hanya. To in kuna so ku zanna lahiya da su, ko da mutanen anguwan ne, ku haɗa kuɗi ku mai aure. Wallahi sai yayi la'asar, kai ba la'asar ba, shafa'i da wuturi sai yayi. Allah malam. Sannan ka duba ka gani, dan Allah, tsakanin mace mai aure da mara aure natsuwa su iri guda ce? Mace mai aure malam, Ga dallelen gado, ga firɗeɗɗiyar katifa, ga jibgegen bargo kahi amarya laushi, filo hannun dama, filo hannun hagu, filo wurin kai, filo wurin kafafu, ga wani irin katon gado ta mulmula, in ka ji an mata burki oga ne. Ta ma wadda bata aure ba, wayo Allah da Allah, yan mata ku yi hankuri, wata magana na kaso in haɗi. Tsakani da Allah, duk wadda bata aure ba, to the best of my understanding, to the best of my assessment, duk wadda bata aure ba yunwa gare ta. A'a, ai sai ku ce mi dalili. Jama'a, mace mai aure kala abincin da ta kaso shi za ta girka, yawan abincin da ta kaso shi za ta girka, lokacin da taka buƙata shi lokacin za ta ƙare. Amma wadda ba ta da aure, yau kaza ta kaso ba shi za a yi ba gidansu, yawan abu kaza ta kaso ba za ta samu ba, sadda ta kaso ba za ta samu ba. Shine sirrin da yasa da yarinya ta yi aure ko ba ta ƙiba sai kin ga jikinta yayi kyawu, saboda ta rabu da wannan kurkukun ta gidansu. Allah ya shirye da mu. To kun ga Allah ta'ala ya ce litaskunu ilaiha. To Malama Sumayya da Malama Zubaida, yaya za ku sanya ma mazajen ku natsuwa? Bari in dan baku abubuwa guda 4 zuwa 10 in dama ta samu. Na farko dai, duk macen da take so mijinta ya samu natsuwa da ita, sai ta ba mijinta matsayin da Allah ya bashi. Wani matsayi Allah ya ba miji? Ar-rijalu qawwamuna ala nisa, mazaje su ne jagorori akan mata. Namiji ya fi mace cikakken hankali, namiji ya fi mace cikakken addini. Shi yasa in za a kulla mu'amala ta bashi, Allah ya ce namiji ɗaya da mace nawa? Biyu. Sannan Annabi ya ce mace ita ce wadda idan tana jinin al'ada ba ta azumi, ba ta sallah. Akwai lokacin da yake zo ma namiji bai sallah? Akwai lokacin da yake zo ma namiji baya azumi? Kaga nan Malam Abdullahi sai mu ce alhamdulillah, dan kaga in ba haka ba irin yau Juma'a asirin mu limaman Juma'a zai tonu da yawa. Wallahi sai ranar Juma'a a ce ina lima, a ce ai abi shi kai, a ce to ku kira na'ibi. Kaga in Allah ya sa kwanukan sun yi daidai da na na'ibi, a ce shi ma na'ibi abi shi kai. Amma yanzu kaga mata saboda ba su ba da sallar Juma'a, tana abin ba ta abin ba wanda ya sani. To kun ga wannan ya nuna cewa lalle sai mace ta ba miji matsayin da Allah ya bashi. Miji jagora ne, miji shugaba ne, ba a gardama da miji, ba a jayayya da miji, ba a sa'insa da miji. Ina fata an fahimta. Na biyu daga cikin hanyoyin da mace za ta bi ta sanya ma mijinta natsuwa, don girman Allah ku iya magana. Da yawa za ka ga wata duk abin da laushe ya yayo mata haki ne, ta zama manjagara, komi jawowa ta kai. Idan za ta faɗi magana ba ta tsayawa ta tantance. Yana da kyau idan za ki yi magana da mijinki ya zama akwai ƙauna, akwai soyayya, akwai mutuntawa, akwai girmamawa, akwai martabawa, kai har da sense of belonging. Ina ba ta fahimta. Ki faɗi kalmomin da za su sa mijinki ya soki, ki faɗi kalmomin da za ki ƙara daraja gare shi, ki faɗi kalmomin da zai sa ya ƙara samun natsuwa da ke. Misali, ango ya shigo ya ce assalamu alaikum, sai ki kashe murya kamar kanari na kuka lokacin asuba, sai ki ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya habibi. Tsakanin ku da Allah zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba? Amma ki mai murya ƙatta, wa alaikumus salamu, ka dawo. Bari ku ji kalmomi iri biyu, ba ƙari ba ragi, amma akwai salon da zaki faɗe ta miji ya gane akwai girmamawa, akwai salon da zaki faɗi kalmar ya ji akwai cin mutunci a ciki. Yanzu mace ta ma mijinta da laifi, ya nuna ɓacin ran shi, sai ta ce don Allah ka yi haƙuri. Kun ji ta ce ko? Ita kuma guda sai ta ce an ce don Allah ka yi haƙuri. Tsakaninku da Allah kalmomin gaɗe suke. Allah ya ji kan alaramman malam na tafsirin dare, Alaramma Isma'ila Imam, Allah ya ji kanshi da rahama. Kun san yayi waƙa Ummahatu ko? Wadda aka anshi ana cewa ummahatul mu'minina ga kwalejin matan muminai. To ciki sai ya ce wance na ga ki ne mani gwatsi ne, yanzu da a ce babanki ne zaki hararai ki mashi gwatsi ne. Mi malaika sai ya nuna mana ana harara baba, ana mai gwatsi ne. To daga ran da ki aure haƙƙin mijinki ya na babanki.
Haƙƙin mijinki ya fi na mahaifiyarki, da haka shi an min babi aula, kada a hararai, kada a mai gwatsine, kada a mai bakan magana, kada a mai kallon hadarin kaji, kada a mai kallon reni, kada a mai kallon mai bisa ruwa. Miji kenan. Na uku daga cikin hanyoyin da mace za ta bi ta saya mijinta natsuwa, girki. Jama'a, girki yana da muhimmanci. Wai kun gano wani abu cikin garin Gusau ko ba ku gano ba? Ku duba ku gani, duk inda wani babban titi yake, University of Suya, Rahama Suya, Yan Uwa Suya, wane ne Suya, da Allah suwa ne ka zuwa suna sayan nama wurin nan? Maza ne ko mata? Da za a gyara musu shi kamar yadda ake gyara shi a wurin, saboda Allah za su yi tururuwa wurin. In Mala Abdullahi, daga cikin abubuwan da za a kai ɗiyan gana mu da su, a sai masu tsinka, tsinka na yin tsire. Ba sai an tai an sayo tsiren da ya sha kuda ya gaji ba, a'a, su za su yi tsire gida. Yanzu ɗan abin nan, murhun nan da ake sanwa da shi da gawai, wallahi malam, tsire asiri ruhera makaza, baka lafiya ciki lafiya. Amma yanzu wata insa kai yanke mata, wallahi abincinta ba zai daɗi ba. Kuma ne yanzu kun ga Allah ya hutar da ni saboda mujawara akan makalla, maƙwabtaka ta da ƴan uwa mata. Ne yanzu in ka aje man buhun shinkafa guda, zan maka kala abinci 10 da shi, kala 10. Bari in dawo, dokta, kana iya yin 10? Dokta ya ce yana iya yin biyu. Kun ga konan ne karanta da mata ya amfane ni. Kun ga in aka aje buhun shinkafa, ku lissafa ku ji, akwai white rice, nawa kenan? Jollof rice, rice and beans, fried rice, tuwon shinkafa, masa shinkafa, sinasir, dambun shinkafa, fatan shinkafa, shanana da mai. Yawwa, kaga 10 kenan. Ta kin ga bai kamata kawai ki zo ki dinga yi ma miji kala abinci guda ba kullum, ke dai shinkafa da miya, shinkafa da miya, shin ba gundura da ita ne? To iya girki yana da matuƙar muhimmanci. Abu na biyar, a saurara, kwalliya tana da muhimmanci. Kuma kwalliyar ba mai burge ki ba, mai burge mijinki. Kwalliyar ba sai mai sauƙi ba, komi wahalarta, inda za ta burge miji akwai riba ciki. Nana Aisha, Allah ya kare da ita, take cewa in kana laki zaujun fatastata'ti an tanzi'i muqlatayki thumma tad'ihima ahsana mimma huma faf'ali. Nana Aisha tace idan kina da miji kuma saboda tsabar kwalliya zaki iya kwakwale idanunki, ki sake mayar da su fiye da yadda suke tun farko, to ki yi ƙoƙari ki haka. Ba Nana Aisha tana nufin akwai wanda zai iya mayar da idanu fiye da Allah yadda Allah ya su ba, a'a, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Menene fiqhun hadisin? Menene fiqhun magana tana na Aisha? Tana nufin duk wahalar da a cikin kwalliya, in dai za ta burge miji, ki ƙoƙari ki haka. Amma yanzu zaka ga wata ta yi aure, aka makalla, wai sai ta zauna gaban mai kitso, yi mun kwara huɗu in tashi. To da ke da gawa bambancin ku tsoro guda. Ina dai laifin a zauna a yi maki kitson nan da ake ce ma abin nan ne, abin nan, wife, husband and children. Nan sama za a zo a ɗan yi guda ɗan babba babba, nan gefe ne a yi guda ɗan babba babba, nan a zuba wasu 'yan rabaja ƙanana, nan a zuba wasu 'yan rabaja ƙanana. Shine wife, husband and children. To wallahi in oga ya yaba kitson nan, ki zo ki je da aka lissahin kitso wani lokaci. In dan boko ne zaki ji ana 1, 2, 3, 4, 5, 20, 21, 22, 23, saboda kawai ya burge shi. In ko dan islamiyya ne zaki ji wahid, itne, talata, arba, to akai 10 ki ji ash, ihda ash, itna ash, talata ash, arba tash, khamas tash, shitta tash, ya ta tahiya. Amma kin zo ki wani aure, kin yi wani kitso shi guruza, ai kin ga ba zai yi ba. Abu na shidda daga cikin hanyoyin da za ki burge mijinki, ku saurara, daga cikin hanyoyin da za ki burge mijinki, ki dinga mutunta uwayen shi. Wallahi duk abin da za ki yi ma mijin da ya san ciwon kanshi, idan kina wulaƙanta iyayen shi, ba zai appreciation ba. Wallahi ba zai taba yabawa ba, ba zai taba jin daɗi ba. Da haka ki ɗauka transfer an kai maki from one mama to another mama, from one baba to another baba. Iyayen miji iyayenki ne.
Amma yanzu sai ka ji uban miji shi aka ce ba hawan jini, uwan miji ita ulcer, kai kwanan baya har corona virus suka ce masu. Shi yasa yanzu da yawa zaka je 'yan mata cikin sharuɗan da za su faɗa ma namijin da suka so, sai a ce maka under 30, graduate, single, mai gidan kai ne, mai dalleliyan mota, mai wanda inna ta ta rasu. To mu dai har yanzu namu suna na, Allah ƙara musu lahiya da nisan kwana. Aha, ta yi canke bai waɗanda nasu na rasu. Allah ya samu cika da imani. Abu na bakwai daga cikin hanyoyin da za ki bi ki sanya ma mijinki natsuwa, a saurara, shine ya kasance kina nisanta duk abin da zai bata mai rai. Shin kuna lura da korafin da mata ka yi? Sai ka ji mace ta ce, ni in yi abinci bai cewa ya yi daɗi, in ni yi kwalliya bai cewa ta yi kyau, in ni mai murmushi sai ya harare ni. Dan me abai harare ki? Bata mai rai kika yi. In dai kina bata ma mijin rai, bai jin daɗin abincin ki. In kina bata mai rai, bai ganin kyawun kwalle ki. In kina bata mai rai, wala in ki mai murmushi gane kai kamar ki mai dakuwa. Daga ku nisanci abin da zai bata ma mazajen ƙwarai. Shine Allah ta'ala ya ce litaskunu ilaiha. Na biyu sai Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawadda, sai Allah ya sanya ƙauna a tsakaninku. Kai, Allah wadda naka ya lalace. Raƙumin daji ya gana gida an lafta mai kaya, ya ce Allah wadda naka ya lalace. Kun san me nake nufi da wannan? A gidan Bahaushe ne ake samun babban matsala. An fi soyayya gidan Bahaushe kafin a yi aure. Sadda za a yi aure sai ka ga soyayya demotion ta ka samu. Ba haka ne ba? Yau wace rana muke? Jima'a ko? Yanzu in akwai wadda bata yi aure ba, kila ta dan samu wata filter ta Snapchat, ta yi hoto, ta dora a status na WhatsApp, ko ta tura ma saurayinta a private, to zo ki sha comment. Sai ki ji ya buɗe katon baki, "Wow, you looks very beautiful, young, fresh, gorgeous, nice, elegant, with shining and smiling cute face." Duk ita kadai. Amma mai aure ba za ta samu wanga yabon ba. Ku duba tsiya irin ta malam Bahaushe. Amarya tana sabuwa sai ya dinga ce mata amaryata. In kin bashi wata 5 sai ya mata demotion, sai ya maishe ta mai ɗaki na. In kin bashi shekara 2 sai ya mata demotion, sai ya maishe ta mama su Shamsu. Ya ban masu Shamsu can su yi ta yi, shi ba da shi ba. Sai an ka ƙara shekara 3 gaba sai ya maishe ta 'yar banza. Shin jama'a, promotion an ka samu ko demotion? From amaryata to mai ɗaki na, from mai ɗaki na to mama su Shamsu, from mama su Shamsu to 'yar banza. To sai da gidan Bahaushe. Allah ji kan Bahaushe. Shi wa Bahaushe, I love you wa ganan jin ta yake da nauyi kamar dutsen kutarkwashi. Don Allah, don Allah, yau waye sahiyar Juma'a, in akwai wadda oga ya ce mata I love you, don Allah mu ga guda. Cikin dai makaranta muke ranar Juma'a kuma bayan la'asar. To Allah shi muku albarka. Da yanzu ku saurara ku ji, I love you ta buwaya. Allah ya shirye da mu. A saurara. To idan ana so a magance ga matsala, sai a yi diagnosing nata, an gano me ya haifar da ita. To ni dai abu biyu na gano. Na farko, matsala shine an canya soyayya tun bisa hanya, ba a raga wadda za a da ita gida biyu ba. Na biyu, duk wanda bai san addini ba, ba zai iya soyayya ba. Babu soyayya a physics, babu soyayya a chemistry, babu soyayya a geography, babu soyayya a biology, babu soyayya ko ina. Amma ɗauko littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Raudatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin, kala haɗe na soyayya, kalolinta sai da ya kawo kala kala har kala 60. Kuma wallahi auren Larabawa kowace ɗanɗanonta daban da uwarta. Amma ke da kin ce soyayya, to shi ke da kai ƙarshe. Shi yasa ko kalmomin da za mu yaba mace ta ji daɗi da su, ba mu da su da yawa. Sai mun ari na Turanci, sai mun ari na Larabci. Allah shirye da mu. To jama'a, idan aka cire soyayya, an ka cire ƙauna, an ka cire fahimtar juna, to aure ya mutu. Allah ya shirye da mu. Na ƙarshe, Sai Allah ta'ala ya ce wa rahma, sai kuma Allah ya sanya tausayi a tsakaninku. Jama'a, duk matar da ba ta tausayin mijinta ba matar kirki ba ce. Duk mijin da matar shi ba ta tausayin shi, an tsere mashi a wurin mata. Saboda tsakani da Allah, tausayi yana taka rawa sosai wajen ɗorewa aure. Kar ki ɗora ma mijinki abin da ya fi ƙarfin jarin shi. Kar ki ɗora ma mijinki abin da ya fi ƙarfin albashin shi. Kar ki ɗora ma mijinki abin da ya fi ƙarfin noman shi. Daidai ƙurji daidai ruwa nai. Wadda ba ta yi gashin wance ba, ba ta kitson wance. Duba horota hannuwanki, tsawon su guda. Diba ƴan uwan haihuwarki, uwa guda uba guda, daidai kuke? Daga ba daidai ba ne ki zo kina ce ma mijinki ai su mijin su anti har Kano yake da su, har zuwa yake da su Kano, ko wacce sai ta zaba. To ke mijinki mijin su anti ne? Yanzu da mijinki zai ce, ni wallahi inda kina man yadda wani kawo mata tai, sai kin yi bakin ciki. Na rantsu da Allah, to in ita za ka aure, te ka aure ta, tunda ku maza haka kuke, ba ku ganin abin da aka yi maku. To ke dan me za ki ce mai mijin su anti? Da ka gyara, ki dinga tausayin mijinki. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. A ƙarshe, in na te wajen walima, akwai wani magani da nika ba amare, amma kamin in ba sai na nemi izini ga uwayensu. Yau kan neman izini ga kowa abba ne, bayawa kawai zani. Kwalba guda guda, Sumayya ta shanye guda, Zubaida ta shanye guda, amma akwai bala'in ɗaci. Amma in kan sun ka shanye shi, har abada babu wanda zai ji tsakaninsu da mazajensu. Amma duk da haka nan, tunda Allah ya ce wa shawirhum fil amri, bari in dai shawara da ku. Da Allah a ba su maganin ga ko kada a ba su? Kun yadda a ba su? Yanzu ga insha Allah, bari mu gani. Yawwa, ai jama'a, wanga magani kun gan shi ba wani abu ba ne, hankuri ne. Wallahi gidan kowa shi aka yi. Gidan Akramakallah haƙuri aka yi, gidan His Excellency haƙuri aka yi, gidan His Royal Highness haƙuri aka yi. Duk inda kun ga aure yayi karko, haƙuri aka yi. Ba namijin da ka samu 100% a gida nai, ba macen da ta samu 100% a gidanta, haƙuri ake yi. Da haka Sumayya da Zubaida, ku zama masu haƙuri. Abu na biyu, ku zama masu rufe asirin mijinku. Sirrin mazajenku, da mai kyau da mara kyau, kar ku yadda kowa ya ji shi. Wata za ta ce hadda mai kyau, hadda mai kyau. Dan yanzu da yariya ta yi aure an kwana 3, sai abokan amarya a dinga ɗigara gidan amarya: "Sister, wadda Allah a auren ga yake dan ba mu mu sha." Ki ce musu ina ruwanku, ko bari in kun yi ku jiya. Amma sai ka ji, ai billahi lazi mu a timetable a gare mu ta breakfast da lunch da dinner, kin ga da za mu tea break, ga madara, ga shayi, ga Ovaltine, ga Bournvita, ga wa ke ka shedinki. Don haka da kika yi kina stimulating nasu su ji ba su son kowa sai mijinki, ko ki gurgusa su shigo ko su kore ki su shigo. Allah ya kare mu. To shi ko dama sirri mara kyau, bari ku ji, tsakanina da Allah, duk wanda za ku tsaya ku bi diddigi a gida ne, sai kun ji mata ta yi korafi ko da guda ne. To amma sai ka ji mace ta zo gidan biki cikin classmate ɗinsu, ke wance maci amana, na rantse da Allah red handed ne kama shi cikin ɗaki na. Kin ga maganar, sai kin yi da na sanin haɗinta, dan sai kin buɗe baki cikin mata ce ke da Allah mana shiru, inda mijinki ba ɗan iska ba ne, kuma gare ki an gajiya ba ki iya karyatawa. Da haka ana rufa mu miji asiri, in wani abu ne mara kyau ai mai addu'a, abba abin da ya fi ƙarfin Allah. Abu na uku, kar ku yanke alaka da makaranta. Dama na san ba za a yi wannan ba. Ƴan uwanku, ke Sumayya da ke Zubaida, fifth abin nan 9th May, 9th May da ya wuce, ni ma na aure da ƴan uwanku guda biyu, Khadija da Maryam. Ban gushe ba sai da na rubuta masu wasiya rubutatta. Wallahi yadda kisan takardar jami'a, na ta nisa hannu da lata ɗina, na sa hannu na yi signing, na kaita an kai mata lamination. Duk wanda na kai ziyara gidanta sai in ɗauka in bata, in ce ma miji kai nan naɗa monitor, radda duk ba a karanta Ƙur'ani ba kira ni ka gaya mana. Wannan shine ka'ida. Kuma ina yi ina bin sawu, in ce an karanta Ƙur'ani ko ba a karanta ba, saboda da ka nisanci karatun Ƙur'ani komai sai ya tarwace, komai sai ya lalace. Allah ya shirye da mu. Ai malam mai karatun Ƙur'ani To sai dai dan jarabawa tana jarabawa da Allah ya girmama mai lada, sai a dan gama shi da hawan jini. Amma dai hawan jinin nan ku tabbatar da ba na damuwa ba ne. Mai karatun Qur'ani bai tare da damuwa. Idza kunta fi hammin wa ghammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min alhammi. Haka in dai mutum na karatun Qur'ani, yanzu ku duba ku ga Malam Muhammad Kabir nan al-Makhluq, ga Dr. Abdullahi, ga Dr. Aminu Zabi, ga suna, sai ki ta ganin su faran, sai ki ce kai, kin ga mutumin sai ina jan aljihu ne maƙe yake da kuɗi, wallahi kila baya da ko sisi. Amma Qur'ani baya bari jini ya hau, Qur'ani baya bari a bakin ciki a damuwa. Allah ya samu cika da imani. To ƴan uwa, ko ba ku tsaishe ne bana ya kamata in tsaya. Abinda na faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah shi yafe muna. Ina addu'a babban malamin mu a Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma, Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara mai nisan kwana masu albarka, Allah ya ƙara mai haƙuri da juriya da sabati. Allah ta'ala ya raya mashi gidan shi da sunna, Allah ya raya mashi gidan shi da addini, ya bashi ko in ce ya ƙara mashi masu gadon shiga wanga aiki na alkhairi. Dan uwa Dr. Rabi'u Shehu, muna addu'a Allah ta'ala ya saka mashi da alkhairi. Wannan wato deputizing da yake yi ma malam ba a taba jin tsakaninsu ba, muna roƙon Allah ta'ala ya sa hakan ya ci gaba da ɗorewa har ƙarshen rayuwa. Allah ya raya musu gidajensu da addini, ya ƙara ba su masu gadon su ga waɗanda ayyuka na alkhairi. Zawarawa da 'yan mata waɗanda ba su da mazaje, Allah ka ba su na ƙwarai. Allah ka ba su masu son Allah da manzon Allah. Allah ka ba su mutanen kirki waɗanda za su riƙe su amana. To kuka nan ne bai muku ganganci. Akwai masu irin yan guda guda ɗin nan kyalo kyalo kamar hitila keke. To ainihi to Allah shi yahe. Mai girma magajin garin Bungudu ya ce mai mata guda mara lafiya ne, mai biyu ya tebe ɗan magani, mai uku ya ji sauƙi, mai huɗu ya warke. Ni kuma sai ni idiraji cikin maganar magaji, ni ce tuzuru ya suma. Allah ya raba mu da tuzuranci. Wayo Allah, wallahi tuzure yunwa gare su mana, sai dai Allah ya kawo ɗauki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari nasiha, za mu iya cewa ga mamma, daga shehin malami Malam Nasiru Bala Bungudu, da jan hankali ta ɓangarora daban-daban, wanda lura da akwai abu na biyu mai bi ma nasihar da ya gabatar, wannan zai sa ba za mu ɗauki muhimman abubuwa ban mu yi bayani a kan su. Malam, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon kyakkyawan saurare da aiki da abin da aka faɗa mana, musamman zuwa ga su amare da iyayensu waɗanda akai-akai za a ta tunatar da suwa. Abu mai bi ma wannan, wanda daga shi sai gaba ta ƙarshe, shine har wa yau gabatar da wasu takaitaccen shawarwari wanda ɗaya daga cikin malamai na waɗannan amare, Malam Abdulkarim Muhammad, zai gabatar a madadin dukkanin malaman Daru. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda nuna mana wannan rana mai albarka, ranar da ake walimar auren wa'annan ɗalibai namu guda uku da za su yi aure a wannan a gobe insha Allah ta'ala. Kuma muka saurari gagaruman nasiha a wurin babban malaminmu, wanda ba abin da za mu ce sai Allah ya saka da alkhairi. Babban abin da nake kira ga wa'annan amare shine, a madadin makaranta ga baki ɗaya, tun daga shugaban makaranta zuwa malamai ƙasa ga baki ɗaya, muna kira ga wa'annan amare masu albarka su yi amfani da nasihar da malam ya gabatar masu. Wannan nasiha ce mai tsada wadda ina jin 'yan mata Da iyaye waɗanda ke wannan wuri sun sha halasta walimomi masu yawa, amma kalmomi masu tsada, masu muhimmanci, masu ratsa jiki ba su shiga cikin zuciyarsu kamar irin wannan rana ba. To ba wayannan amare ba, muna kira ga dukkanin mahalarci wannan taro, tun daga 'yan matan da suke aure da iyayenmu da ma waɗanda suke sama hanya da masu auren, muna roƙo, muna kira zuwa gare su, su yi amfani da aiki da shawarar da malam ya bayar. Abu na biyu shine, ina kira gare su, su sanya tsoron Allah a cikin gidan aurensu, su ɗauka za su yi ibada ne a aurensu. Shi zai sa idan al'amari na jin daɗi ya same su a cikin gidan aure su samu lada, idan abu akasin haka ya same su a cikin gidan aure su samu lada, domin ibada ce ake yi ba daɗi amma kuma a samu lada. Wata rana, kamar da malam ya gabatar, za a iya samun matsala tsakaninki da mai gida. Duk da kuke son junanku, kamar yadda ya ambata, ana samu mafi yawa daga cikin aurarrakin da ake yi a yanzu, sai ka ga soyayya ta fi danƙo da ƙwari kafin a yi aure. Ko ana ruwa ko ana iska, idan dai ta ce ina neman ka, ka zo, to duk yadda zai yi sai ya gi ya zo a wannan gida wurinta. Amma idan an yi aure, kamar da muke sha faɗi, malamai masu hikima suna cewa shi aure idan an yi shi, akwai kalmomin da malam ya faɗi, kalmomi guda uku wanda Allah subhanahu wataala dunkule a cikin ayar Alƙur'ani cewa: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Wannan sukuni din, natsuwa da ake kira, da wannan ƙauna, da wannan tausayin, suka ce dukkanin auren da babu wa'annan abubuwa cikinsu, to ba aure ba ne, ana zama kawai ne na haƙuri. Amma a samu ƙauna, a samu tausayi, sannan a samu natsuwa da juna, to wannan aure shi ake kira aure. Suka ce yanzu ina son ki, kin san ina son ki, na san kina so na, amma baki halasta gare ni ba domin ina zuwa hira a gidanku, ba ɗaura aure ba. Ke ma kin san ban halasta gare ki ba, irin kalaman da ke fitowa cikin bakinki zuwa gare ni, to ina jin cewa lalle wannan mata idan na aure ta, ta zama halaliyata, to zan samu dubun abin da nake ji gare ta a yanzu. Ita ma tana fahimta haka a gare ka. To sai aka yi aure, yanzu ga ta an kawo cikin gida, ga ka an kawo cikin gida, ka halasta gare ta, ta halasta gare ka. Amma kalaman da ya kamata ka nuna mata da zahirin abin da ya kamata ka nuna mata, ka kasa, kana jin kunya. Ita ma ta kasa, tana jin kunya. Wai ana jin kunyar juna bayan gashi an halasta, ana cikin gida guda. Sai laifi kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba, ka yi mata laifi kaɗan, ka riƙe, ta riƙe, sai ka ji an samu matsala, an raba aure. Shi yasa suka ce idan aure 10 ya rabu, za ka ji tara, in ba gaba ɗaya ba, tara ana so a koma. Kenan ana son juna, ana ƙaunar juna. Me yasa aka rabu? Shine zuciyata ta san kina so na, zuciyarki ta san ina son ta, amma mun kasa iya bayyana da soyayya a cikin gidan aure. Suka ce kamar fanka ce, ga ta an kunna. Yanzu an kunna fanka, za ta fara power, za ta yi moving ɗin fanka ta fara gudu. To sai in sa hannu in riƙe ta. Can power na motsa ta, ni kuma na riƙe, na hana ta gudu. Ƙarshe za ta yi bursting, ta buga. To haka ne, zuciyarka tana so a bata, an ƙi bata. Zuciyarta na so a bata, an ƙi bata. Abu kaɗan ta baka haushi, sai ka faɗa mata magana. Daman ita akwai haushin, ita ma sai ta faɗa maka, sai ka ji an rabu. Amma kuma tunda akwai soyayya tun asalin farko, ana so a dawo. To bisa wannan, muna ba amare shawara cewa nasihar da malam ya faɗi, don Allah mu yi haƙuri, mu yi koyi da ita, kada mu bi shawara abokai. Shi miji mahaifi ne, miji yaya ne, miji kowa ne a amarya lokacin da aka kai ta gidanta. Ta yi mashi da'a, ta samu babban rabo a nan duniya, ta samu babban rabo a gobe kiyama. Muna kira ga wannan amarya a madadin makarantar Darul Arqam gabaki ɗaya, Allah subhanahu wataala ya ba ku ikon biyayya ga mazajenku. Ubangiji ya Allah ya sa su ne sanadiyyar da'a gare su ku samu aljanna. Allah subhanahu wataala ya sa ma wannan aure albarka idan an daura. Ubangiji ya Allah ya ba da zuri'a tayyiba, Allah ya ba da maza, ya ba da mata, Allah ya sa ma wannan aure albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Madalla da waɗannan takaitattun shawarwari daga Malam Abdulkarim, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, abu na ƙarshe sai godiya daga ɗaya daga cikin iyaye, Dr. Aminu Jabi, sai ya yi jawabin godiya. Malam Kabir sai ya rufe mana ko da abin da ya sauƙaƙa na daga Alƙur'ani. Eh? Ok, akwai. To, akwai, da Allah ɗan ƙara haƙuri, akwai wani tanadi daga hukumar makarantar Darul Arqam na wasu kyaututtuka da za a gabatar zuwa ga amare koko zuwa ga amare, wanda gabanin jawabin godiya, tunda ita ma kyauta ya kamata a yi godiya a kanta, zan gabatar da Malam Kabir Abdulrazak domin ya gabatar da ita wannan kyauta da makasudinta.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, mai iko akan komai, wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan wuri ba don komai ba sai don gabatar da walima na wa'annan ɗalibai kuma 'ya'ya gare mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka ga wannan aure, Allah ya sa a ce gwamma da an ka yi. Dama na tashi ne domin in hannunta wa'annan kyaututtuka zuwa ga wa'annan amarin guda uku. Kamar malam ya san abin da ke cikin, zan ɗan tona asirin abin da ke ciki. Malam daga cikin wasiyar da ma 'ya'yansa a lokacin da ya kai masu ziyara, in ban manta ba, akwai wasiyar karatun Alkur'ani. Saboda haka cikin wannan wurin akwai alamun Alkur'ani ko? To mu ma abin da muke so a ci gaba da karatun Alkur'ani, Allah ta'ala ya sa albarka. Zan kira Sumayya Rabi'u Shehu, idan tana kusa sai ta anshi kyautarta. Ok, to. Zan kira shi babban malamin namu wanda ya gabatar da wa'azi, Malam Nasiru Bala Bungudu, domin ya hannunta wannan kyauta zuwa ga Sumayya Rabi'u Shehu. Idan ba ta nan sai a wakilce ta. Ok, tana nan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Da sunan Allah, ina farin cikin gabatar da wannan kyauta gare ki a madadin hukumar makarantar da ki karatu a ciki, kuma har suka ga dacewa su gabatar maki da kyauta, wanda daga ciki babban muhimmin al'amari akwai Alkur'ani mai girma. To lalle ki tabbatar da koyo shi kin ba Alkur'ani haƙƙin shi na karanta shi da tadabburin shi da kuma aiki da shi. Wannan aure naku Allah ya sanya mashi albarka. Bismillah.
Akramakallah, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Zan kira Dakta Jabbi. Ai sai ka taso. Malami a jami'ar gwamnati, a gwamnatin tarayya da ke nan Gusau, FUG, shi zai miƙa wannan kyauta zuwa ga ɗiyarsa Zubaida Rabi'u Shehu, insha Allah, da takaitaccen nasiha.
Ai nasiha malamai sun yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin uwaye da 'yan uwa na ita Zubaida Rabi'u da kuma malamai, muna godiya da wannan karamci, kuma muna tabbatar ma malam insha Allahu za mu yi jawabi da kuma jan hankali ga su mazansu na wagga nasiha da babansu ya musu, malaminsu kuma Su jajirce wurin karanta Alkur'ani mai girma a kowace rana. Allah ya sanya ma wannan aure albarka.
To Allah ya saka da alkhairi. Sai amarya ta gaba, Aisha Ahmad mai unguwa, tana nan? To zan kira amfani da wannan dama in kira Dr. Abdullahi bin Umar Kanuma ya miƙa wannan kyauta zuwa ga, sai a wakilce ta, ko tana nan? Ba ta nan ko? A wakilce ta sai an san mata.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A madadin hukuma wannan makaranta, shugabanninta, malamai da sauran mahalarta, ina amfani da wannan dama ya hannanta wannan gagaruman kyauta zuwa ga wannan amarya. Fatan Allah subhanahu ta'ala ya sa a yi aiki da wannan wasiya da kuma abin da ke ciki. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi.
To, abu na ƙarshe, jawabin godiya ko ya gabata. Har wa yau daga ɗaya daga cikin iyaye, Dr. Aminu Jabbi, a madadin iyaye na wa'annan amare.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Uwayenmu da kuma 'yan uwa da ƙanne da malamanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin uwaye da 'yan uwa na wa'annan amare, muna gabatar da godiyarmu ta farko ne zuwa ga malaman wa'annan yara, wa'anda cikin yadda Allah suka ba su karatu da tarbiyya tun kusan suna 'yan shekara 2, 3, 4, har Allah ya kai su wannan matsayi. Muna fatar duka tarbiyya da suka yi musu Allah ya karɓa ya kuma sa musu su cikin mizanin ayyukan alkhairi. Allah ya sa kuma duka kiran da suka musu da tarbiyya da karantarwa da aka musu akan tarbiyya da kuma biyayya ta zaman aure da jin tsoron Allah da mai da hankali ga harka da ta shafi ibada, Allah ya ba su ikon yi. Allah ya karɓa wa malamai, Allah ya saka muku da alkhairi, ya ƙara ɗaukaka ku, ya kare muku zuri'a ku, ya kuma ba ku ladar da ke ciki. Haka kuma ina godiya a madadin uwaye da kuma 'yan uwa zuwa ga malaminmu Sheikh Nasiru Bala Bungudu na kira da aka yi da nasihohi, na kira da aka yi da nasihohi da aka yi zuwa gare mu duka, ba amare ba kawai, hadda mu kanmu. Kuma insha Allah mun ji kiran malam, rashin lafiyar da muke ciki malam, insha Allah za mu nemi magani. In Allah ya so za a nemi magani na wannan rashin lafiyar da muke. Allah ya saka da alheri, Allah ya karɓa, Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.